Yanzu ka kalli irin abubuwan da suke faruwa na Kano ɗin nan, akwai abin takaici. Ba a shekara ɗaya cikakka sai kaji ko wata mata ta kashe mijinta, ko wani ya kashe wata yarinya ya ɓoye ta wurin kai ta makaranta, shi ke kai ta makaranta ko wani abu, ko kuma ka ji a'a, wani ya shiga gida kamar wannan na Kano ɗin nan da ya faru. Akwai ban takaici, ka kashe mutum bakwai haka nan kawai. To kuma a haka wai wani zai ringa nuna maka cewa ai a irin wannan matsalolin ai matsaloli ne kawai na shugabanci. Ba haka bane wallahi. Matsaloli mu ma al'umma muna da namu matsalolin wallahi. Dan da yawan abubuwan an haifi yara, yawanci ba a tarbiyyantar da su yadda ya kamata ba, ba ilmantar da su yadda ya kamata ba. Allah ranar tashin alkiyama ba zai tambaye ka ya ce wani ka zo duniya ka shekara kaza ba ka yi aure ka haihu ba, ba zai tambaye ka ba. Amma idan ka haihu baka tarbiyyantar da ɗan ba, baka sauke nauyinka akan ɗan ba, wallahi Allah zai tambaye ka. Wannan dole ne. To da ka je ba a tambaye ka ba, da ka je a tambaye ka baka cika ka'ida ba, wanne yafi? Gwamma ba a tambaye ka ba. Kullum wai sai a cewa a ta aure a ta hayayyafa ba kan gado kawai. Muna tare da tsohon gwamnan jihar Sokoto airport da zan tawo, Alhaji Attahiru Bafarawa, yake muna magana da shi, a jihar Sokoto fiye da kashi 80% na yaran da ya kamata su je makaranta ba sa zuwa makaranta. Kashi 20 ke zuwa. Kashi 20 ɗin da suke zuwa ba duka ba ne za ka samu suke zuwa makarantun da za su samu karatun da ya kamata. Akwai wanda kawai akwai abin da ake cewa rakani yawo, ko an je ne kawai a dawo. To yanzu irin wannan dole a ringa samun antisocial disorder. Shine irin wannan ana kiranta antisocial personal disorder. Mutum ya zama kawai ya tsani mutane haka nan kawai, saboda shi a yanda yake zai ga dan wani ya fito ya tafi makaranta, shi kuma yana zaune a gidansu, ba wani abu da tsakanin shi da baban shi da maman shi sai faɗa. Uban na jin haushin uwan, uwan na jin haushin uban, uban na jin haushin ƴaƴan, ƴaƴan na jin haushin shi. Su ƴaƴa suna ganin ka zamanto sanadiyar zuwan su duniya, ka sauke nauyinka, kai kuma kana ganin kamar su suka ɗora maka talauci. Wannan na kwana a wannan zaure, wannan na kwana a wannan teburi, wannan na kwana a wannan. Wannan shine abin da manzo Allah ya koya mana? Wallahi ba haka manzo Allah ya koya mana ba. Ka haifi abin da zaka iya tarbiyantarwa. Ni ina nan akan wannan. Ba wanda zai mun wani bayanin wai cewa ƙayyade iyali ko tsarin iyali ko kuma wani abu na abin da ya shafi iyali wai ba musulunci bane. Ayan Qur'ani ɗaya tak ta isa hukunci. La yukallifu Allahu nafsan kaɗai ta isa. Allah bai ɗora ma rai wani abu sai abin da za ta iya. Saboda Allah, kana ansan ₦100,000 ko da 50 ko ƙasa da haka a wata, ka haifi 'ya'ya 20. Saboda Allah, akwai calculation akan wannan? Akwai tunani akan wannan? Wannan ba shi bane tawalu. Wannan ya zama iya shege kawai, ba tawalu bane. Tawalu shine ka haifa kana ciyar da su, sai wani abu ya zo na kaddara ka rasa aikin ka. To wannan kuma tawalu ne. Domin da wannan kai tawakkali, sorry, tawakkali yawa, domin kana sauke nauyin, wannan kaddara ce ta zo maka. Kaddara kuma tana iya zuwa a kowane lokaci. Mai annabi ya ce mai raƙumin nan, "Qayyid summa tawakkal." Ka sa da baibayi sannan ka dogara ga Allah. Amma ba za ka bar gidanka a buɗe, ka bar shagonka a buɗe, ya kwana a buɗe, a ce a wani an maka sata, ce eh wallahi ai na bar shi a buɗe ne, na yi tawakkali, sai kuma aka shiga aka yi sata. A da gangan kai wallahi. Ko ba haka bane? To amma mutane da yawa ba a abin nan. Akwai abin da ake kira da suna DSM-5. In ka duba sociology book of character da ke magana akan ɗabi'o'in mutane daban-daban, akwai abin da ake kira Diagnostic and Statistical Manual of Mental Illness. To yawanci irin wannan shi ke faruwa da mutane tun suna ƙanana har su girma, sai abin ya zauna a ransu kawai, yana jin haushin wani don wani abu da wannan yake da shi, shi ba shi da shi. Amma sai mun gyara, gaskiyar magana. Mu ta ɓangaren al'umma sai mun yi namu gyara. Yawa, ba zai yiwu ka ce wai ba gwamnati kaɗai ke da laifi ba. Da laifin gwamnati, tana da laifi da yawa, ban ce ba ta laifi ba. Amma mu al'umma mu ma a yanda muke hayayyafa ba kan gado ba lissafi, to gaskiya sai mun yi namu gyara. Yawa, wannan magana gaskiya ce, wanda zai yadda yadda, wanda ba zai yadda ba kuma shikenan, amma ita ce dai magana gaskiya. Allah ya datar da mu.